Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da yau, barkamu da wanga lokaci da muke ciki. Insha Allah yau za ku ganin fotuna da zan kawo muku. Wanga shine wanda ake ce ma Mahmudu Sala. Mahmudu Sala dai mutum ne wanda yake tawaye, ya ɗauki Nijar domin ya kare ƙasarsa da al'ummarsa.
Kuke tawaye dai ko? Kuka ɗauki makamai, kun ɗauki makamai dai
don ganin gaskiya da
don ku ga Nijar ta wargaje, sai Allah bai yi ba.
Ta wannan hanya
Kuka tuba kuka bari, kuma yanzu ko koma. Idrisa Mataki, Allah ya shirya mu.
Waɗannan makamai ya aje domin a yi zaman lafiya. Zan kawo muku Gani yau ne wannan hotuna suka je fadar Bazoum.
Ƙungiyar ku ce ai. Kuka ajiye makamai, kuma yanzu bayan kun ajiye, yanzu amma Bazoum kudeta kuma kun koma kun ɗauka. Idrisa, wannan abin da ka huddo ina ji bai aiho maka ɗa mai ido. Wallahi ni na ɗauka kam ashe kai Idrisa kawai shekau ne kai ma ashe. Shekau.
Rundunar Sojin Najeriya ta ce jiragen yaƙin ta sun kashe 'yan ta'adda aƙalla 22 da suka ɓuya a ƙarƙashin bishiyoyi a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar. A wata sanarwa da daraktan watsa labarai na sojin saman ƙasar, Air Commodore Edward Gabkwet, ya fitar a ranar Litinin, ya ce sojojin sun samu nasarar ne bayan sun samu bayanan sirri kan 'yan ta'addan. Bayan bayyana sirrin da aka samu daga sojojin ƙasa na Operation Haɗin Kai a ranar 29 ga watan Oktoban shekarar 2023 cewa an hangi 'yan ta'addan kusan 22 a cikin motar girke bindigogi da babura biyu a kusa da Marte, sai nan take aka tura sojojin sama na OPHK zuwa wurin, inji sanarwar. Bayan duba wurin, sai aka hangi 'yan ta'addan kusan kilomita 22 a yammacin Marte, inda suke tafiya a arewaci ta Monguno. Bayan bin sawun 'yan ta'addan na kusan mintuna 70, sai 'yan ta'addan da ke cikin motar girke bindigar da baburar biyu suka tsaya ƙarƙashin wasu bishiyoyi, wataƙila domin su ƙara mai da kuma gujewa idon mutane, kamar yadda sanarwar ta ƙara da cewa daga nan ne aka buɗe wuta kan maɓoyar tasu, inda aka lalata motar girke bindigar da babura da ba tare da wasu alamu na motsi ba. Rundunar sojin saman ta bayyana cewa idan aka yi la'akari da irin ƙarar fashewar da aka ji, wataƙila wuri ne na kayan aikinsu ko kuma motar na ɗauke da ababen fashewa masu yawa. Sojojin Najeriya sun yi iƙirarin samun nasara akan mayaƙan Boko Haram da suka addabi arewa maso gabashin ƙasar. Ko a kwanakin baya sai da sojojin saman ƙasar suka ce sun kashe 'yan ta'adda da dama, sannan sun lalata babura sama da 40 da motocin girke bindiga shida. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya ba mu shugabanni na gari, ya haɗa kawunan mu. Amin summa amin.